Me za ki ke? Me ya faru? Zulaihat, me ya dawo da ke gida a mazauninki da babbar ƙawar amarya? Kuma rai a ɓace.
Ba dole raina ya ɓaci ba. Ki duba irin kuɗin da na kashe na haɗa kayana na kwalliyan jikina, sai in je in ga mai raba leman gidan bikin atamfanta ya fi nawa ƙyalli?
Ai dama na gaya miki, ki canza kantin da yake siyayya amma kin kici. Ku ne ciyawa ba ta ka da ku sai yayyaɗi.
To yanzu ina zan dinga siyan kaya masu rahusa da inganci bisa amana?
Wannan sai ARA Daddy Textiles. Kun gani? A ARA Daddy Textiles nan ne za ku siya lesi da shadda, atamfa, abaya, jaka da takalmi, kuma ku haɗa kayan lefe aji-aji, kuma za ku iya tara lefenku a hankali ana rubutawa ranar ɗauka sai ku ji daɗi cikin aminci, ba cuta ba cutarwa.
La, ai Ali Rabi'u Ali ne, na san shi.
Ai ba kaɗai a fim dama ya tsaya ba. Dama tun can tsohon ɗan kasuwa ne, yanzu ma haka maganar da nake miki tsinyar ɗan kasuwa ne, za ki iya garzayawa ki je wajensa. ARA Daddy Textile yana nan a shago mai namba 1 'yan hula daura da masallacin Ganduje a kantin Kwari da ke Kanon Dabo. Za ku iya zuwa kai tsaye ko kuwa ku sa oda na dukkanin abin da kuke buƙata. Ya zo har ɗakin ku da yardan Allah. Ku neme mu a nambobin waya kamar haka: 08096822711.
Ai ko yanzu zan garzaya in je in siya kaya a gurin shi. Na je ya fara maganar ustazancin na ya ce ya Zulaiha.
Assalamu alaikum. Asiya, ina miki sallama amma ki ɗaga ido ki kalle ni ma a biya gagara.
Haba dan Allah Habibi, kalli yanda ka sa dan Allah nake faɗuwa a game ɗin.
Tafiya zan yi, ni zan fita.
Sai ka dawo.
Sai ka dawo. Kamar ana wa Allah dole? Kawai ki ce min sai ka dawo? Dole sai na dawo ko a'a, me kike nufi? Ai addu'a ya kamata ki min, ba ki ce da ni sai na dawo ba.
Sai ka dawo ba addu'a ba ce? Addu'a fa ne maka na ce sai ka dawo.
Ina fa addu'a biki ambaci Allah a cikin ta ba. Ba abin da kika yi na addu'a a ciki. Kawai sai ka dawo. Irin kamar ana maka umarni ne din na irin sai ka dawo. Ko kuma a kina tabbatar da cewa sai na dawo din. Ai bai kamata ba.
Ni gani ne sai ka dawo ai addu'a ce. Ni dai ban ga ranar da zan burge ka ba wallahi. Duk abin da ne sai kai ƙorafi. Ko ya zan kwatanta in ga na yi ƙoƙarin sauke hakinka a gidan nan, insha Allah sai ka ce ban yi daidai ba. Allah ya nuna min ranar da zan maka gwaninta. Ni ba wannan ba, tsaya ka ji. Maganar ankon bikin Amatullah.
Eh?
Habibi, bikin ya kusa. Saura kaɗan, ya kamata ka siya mun saboda na samu na kai in samu ɗinki da wuri. Kuma gaskiya guda biyun ya kamata ka min duka wallahi.
To ni me haɗin da magana anko?
Budurwa ce ni, ballantana ka ce samarina ne za su yi min. Ba kai ne mijina ba, ba kai ne za ka yi min ankon ba?
Ni magana ta gaskiya ba magana anko cikin lamarina. Mun yi yarjejeniya da ke idan na aure ki zan dinga miki anko? Kuma a rasa lokacin da za a yi min magana anko sai a wannan yanayin da ake ciki a ƙasa. Na hauhawar farashi da tashin goron zaben dala ta sama ta sauko ƙasa ta da ta sake koma da litan man fetur, abubuwa suna ta'azzara, muna ƙoƙarin yadda za mu saita rayuwarmu kuma suke zo mana da magana anko har guda biyu. A'a.
Tabɗijan, na taɓa ɗora maka wani abu da ba hakkinka ba, wannan ne kaɗai abin da ba hakkinka ba na ɗora maka shi. Amma a karance ma ya kamata kar kai musu, wallahi kawai yi za ka yi.
Ni ba wannan zan kalla ba. Magana ta gaskiya ba ruwana da maganar anko. Kuma tunda yanzu ke da kanki yanzu kin gaya min cewar ke ba za ki jira uzurina ba. Kin ce sana'a kike yi, da kin ga dama kike zaran mahaifi ki fita. To sai ki wa kanki ankon ki da kanki tunda kina son sai kin je ki kika san muhimmancin Amatullahi ba ni ba. Sannan ina da shawara. A yanayin da ake ciki ko da za ki maimakon guda biyu ki daure ki guda ɗaya. Kin ga a samu sauƙi, kin samu subsidy ta ɓangaren ki, ke ma sai ki adana ragowar kuɗin ina ki sai ki wani abin da su.
Ɗan dakata mana Habibu. Ba za ka yi min ba? Sannan ni ɗin ma kuma ka dinga ce min ga yanda zan yi. Ni wallahi ma Allah sai ka yi ankon nan. Waye ma ya kamata ya ankon nan? Ai alhaƙo kai ne ya kamata a ce ka yi min. Ya za ka ce ni zan yi? Wallahi ni ba zan iya ba, kai za ka yi.
Gaskiya ba zan iya ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Assalamu alaikum. Ni na ga zan makara, za na fita.
Yanzu Habibu tafiya za ka yi ina magana? Na rantse da girman Allah na ta ɗaga maka hankali kenan a cikin gidan nan sai ka yi ankon nan. Ya za a ce ni zan yi ankon da kuɗi na zan yi ankon?
Ba aure ne da ni ba? Sabɗijan 'yan mata ma suke mora bare matan aure. Wallahi na ta ai mu ne maganin ku. Iri na shine didi da irin ka mai taurin kai Allah sai kai. Za ka dawo ka same ni.
Rana ta yi. Hai. Da ciki na bayau. Zulaiha. Ayo Allah. Zulaiha ta. Yawwa.
Ka tashi?
A tashi mana, ina abincin?
Abinci kuma wane irin abinci?
Kamar ya wani irin abinci? Abincin iri nawa ne?
Kai ma dai da wani zance kake. Ni an fa muka gama magana da kai kace mini a haƙura kai wallahi yau ba za ka fita ba kowa ba sai ya ci ba. Ko ba ka muka yi da kai ba ne? Ni kuma dama
Kuma na san dai ai ba za a ɗan rasa abin da za a jalabta a gidan ba.
ni maganan gaskiya shinkafa ta gwangwani ɗaya ce ta rage dama na gaya maka na dafa kaya ta na ci guntuwar da ta ragu na ba almajirin da ya je ya siyo mana mai.
Yanzu in kwanta ina bacci tsawon awanni in tashi in miki magana abinci ki ce wani kin ci kin ƙoshi kin ba almajiri? Saboda ba ki da mutunci? Yi abincin ki cinye ki ba almajiri ragowar? Lada kike nema? Ki nemi lada sai in ga inda zaki nemi lada. Aljanna ki an ce tana nan ko? To in na take sai in ga ladan da zai tsallakar da ke daga ƙafar ta. Mara mutunci kawai ke kullum ba za ki abin kirki ki nemi aljanna a gurin mijinki. Kuma wallahi duk abin da na samu a gidan nan sai dai ki gani. Inda ke ba za a rufe asiri da ke a nemi abin da za a gudu tare a tsira tare. Kowa ya ci da kanshi.
Ɗazun nan almajiri ya zo ya sallama yake ta iya yunwa ba ta da hankali ni kuma sai na miƙa miki.
A'a, uwar biyu.
Ga ni nan.
A'a.
To me zan yi? Ba aikin da zan ba ƙara in kwanta in huta ba.
Wato, ban san wani al'amari ba. Ai, wannan yaron ai da hutu ya zo.
Ka fara ku.
Ina gaya miki ina fita. Ni dai ba na ɗan tafin ɗan na karɓi ‘yan canji a gurinki in siyo kifi gammo ba. To ai, ba ki ga kuma ledodin hannun na rigijin ba.
Na gani.
Ko ba ki kula da haka ba?
Na gani.
To ai, wa'innan da kike gani, watan ina fita sai na ci karo da wani. Ai, ina bin sa wasu kuɗi ₦5,000. Kafin ki ce menene wannan, kawai muna haɗuwa ya zaro wa'innan kuɗaɗen ya damƙa min.
Haba.
Na yi na yi da shi ya ban kuɗin nan ya ƙi, amma muna haɗuwa ya ɗauko wa'innan kuɗaɗe ya damƙa min. Ai, da na ɗan siyo gamman nan sai na ɗan kuma haɗo da wannan ɗan
Jigibjib wanda za a ɗan shi ma ƙara da shi a yi lamarin sosai saboda ai abin ya ƙara ƙwari sosai yadda ya kamata.
To, to shi kenan.
Eh, ai ina gaya miki wallahi ai kuɗin ma ina gaya miki sun ɗan yi ragowa bayan abin nan, kin gansu? Eh, kin gansu? Na ce to ina da ɗan wani uzuri ni ma da ban yi ba tunda na yi miki wannan tagomashin, ni ma sai in samu in ɗan je in yi abin da zan yi.
To ka manta kuma.
Me na manta kuma?
Baka siyo min shashshaka ba.
Shashshaka kuma?
Eh mana, wallahi shashshaka nake kwaɗayi.
To, me kuma shashshaka?
Shashshaka ne baka sani ba.
A'a, ni kin ga ban san wani abu shashshaka ba. Shi kuma me shi, a ina ake siyarwa?
Ko gaskiya ka fita ka je waje da ka ce mai ciki ne za a gaya maka ce me shashshaka, kana da mai ciki a gida.
To, shashshaka ko?
Amma kar ka fita, ka je ka watsa ruwa ka fito sai ka tafi. Duk ka yi gumi.
Wada in bari in je in dawo, in na yi wankan kin ga na dawo kenan gaba ɗaya.
A'a, so kake ɗanka ya hana ni bacci ni, mu je ka yi wanka tukunna sai ka tafi.
To shi kenan. Ba komai. Mu je in ɗan watsa ruwa ko?
To ka riƙa mun kayan nan sun mun nauyi.
Ba ni kawo riƙe mu je. Sannu sannu sannu.
Mu tafi.
Ai yau ai akwai mutuniyar. Ai yau ba magana.
Alhaji, daman wata alfarma na zo nema.
Alfarma kuma ta me? Ni fa bana son magana alfarma alfarman nan ba.
Na biki ne da za a yi na Saude, 'yar gidan ƙanwar Hajiyarmu. Shi ne nake so ka min izini in je.
Ku fa dama mata an gaya min. A duniyar ku ba ku da sama da biki. Wani ya taɓa gaya min, wani masani ya ce da ni, ita mace a duk duniya ba abin da take so sama da biki. Abin da ta fi tsana kuma a rayuwarta ta duniya shine kishiya. Kun aka zo batun biki kawai shikenan. Bare kuma kin ɗaure ni da jijiyoyin wuya kin ce min abu ne na cikin gida. To amma dai matsala ɗaya gaskiya. Ni harkar biki bikin nan ba ni da ke ina aure ki zaki riƙa zuwa bukukuwa ba. Yawwa, da an ce baka biki sai a ce maka anko, sai a ce maka kaza kaza, kuma kuɗin mota daga nan in ya kai kana Wudil idan za a je Ƙaraye a ce sai ka ba da kuɗin mota. To gaskiya ni ba zan iya ba da kuɗin mota ba gaskiya.
A'a, in kuɗin mota ne matsala, ina da kuɗin mota.
To ina za ki samu kuɗin da za ki je yanzu daga nan zuwa gidanku kaɗai, yanda abubuwan nan suka ta'azzara, nawa za a kashe kuɗin mota zuwa gidanku, balantana kuma daga nan ku tafi gidan biki.
Ina sana'a ai.
Sana'a? Sana'ar da na hana na ce kar a kuma yi sai ki ce min kuma kina sana'a, ke kenan biki daina ba?
A'a, ba ita ba. Ai bayan ka hana wannan sai na fara kitso da ƙunshi. To shi ma harkar zoɓo da kunun ayan da su fiyo duk ina yi a gidan Hajiya. Amma Amina ce take kula da su a can. Sai a siyo ƙanƙara sai a fasa a kai ana siyarwa.
Shikenan, tunda kin ga za ki iya ba matsala. Sai ki je da kuɗin ki.
Wallahi.
Shikenan yanzu kin shirya ni dai kawo abinci na ci in ya so alabashi tunda fita zan yi sai na rage miki hanya fita da ke bakin titi in ya so sai ki ƙarasa.
A'a, kan ma ka damu, Amina za ta zo sai mu tafi tare.
Zuba mu abincin.
To.
Tsaya, na ce tsaya in fita daga motar nan.
Ah, me ya zafi haka?
Haka kawai in dinga shiga mota ana jijjiga ni sai ka ce injin markaɗe, gwara in sauka.
Ango, me ya fusata amaryar taka ne?
Ƙorafinta akan motata ne.
Ikon Allah, ai ni ma mutanen unguwa ne suka wakilto ni in zo in yi musu godiya game da feshin maganin sauro da kake musu a duk lokacin da zaka fito.
Wani irin feshi kuma? Motata ce fa take bani matsala iri daban-daban, na rasa yadda zan yi, duk ta fita daga raina.
Laifinka ne domin ka bar zahiri kana aiki da baɗini.
Ban gane ba.
Zahir injin oil.
Tabbas, Zahir Injin Oil shine ingantaccen man inji domin sabis ɗin ababen hawanku.
Ana samun Zahir Injin Oil a farashi mai rahusa. Muna da lita 1 domin ƙananan babura da masu ƙafa uku. Akwai lita 4 domin motoci manya da ƙanana.
Domin sari ko kuma siyan ɗaiɗai.
A tuntuɓi dilolinmu da shagunan sai da mai.
Ko a tuntuɓe mu a babban ofishinmu lamba 57E gidan Tasiu Kura a Bayero Road, kasuwar Singa, Kano.
A tuntuɓi Alhaji Sani Adam a lambar waya 09041733940.
Yi amfani da Zahir Injin Oil, inji ya zauna lafiya.
Jimai.
Na'am. Lafiya na ganka uzurci haka duk ka shigo a haukace.
Wai me yake faruwa ne? Ba nan na shigo da kuɗi na ɗan gyara musu zama kafin in watsa ruwa in fito abin nan ba?
Wani kuɗi?
To ni ban canja musu guri ba, kuma sanda zan fita da gidan nan ban tabbatar cewa suna ajihuna ko ba sa. Sai da na je na gama karaɗa gari, na gama shan wahala, na samo wannan abashashaka, ashe wani abu ne mai kama da ɗan malele. Na sa hannu a jihu zan ɗauki kuɗi in ba su kuɗi, suka ce ɗauke ni, babu su.
To, kuma ka haɗu da kowa kan hanya ba?
Kai, sam, saboda ni a hanya ban haɗu da wani ko na yi wani abu wanda ko durƙusawa haka ban bani a hanya har na je inda zan samu wannan shashakan da dawo.
To ni ban ga kuɗin ka ba. San a hanya ka wallar da su.
Kuma ban haɗu da kowa ba tun da na hau mashin ɗina na tafi har gurin karaɗa garin na je na samu wannan shashakar, ba wanda na haɗu da shi. Balle in ce wai na haɗu da wani ko ya zare min ko wani abu ko na tsaya ko babu. To kenan idan haka ne, satar da ake yi a gidan nan na ɓatan kuɗin nan ba laifin Sha'ibu ba ne.
Kamar ya?
Tun da gashi Sha'ibin baya nan kuma kuɗin sun ci gaba da ɓata. Kin ga ƙwara ma ya dawo.
Kamar ya?
Ƙwarai kuwa.
Ya dawo?
Eh.
A'a, sai dai in ni gidan nan ganin nake aljanu. Ɗazun ma na ajiye 50 ban ganta ba, sai 'yan aljanu ne suke ɗaukar kuɗi, amma wani Sha'ibu ya dawo. Eh wallahi aljanu ne. Eh wallahi aljanu ne. To yanzu ya za a yi maganar shashshakan? Ka zo in ara ma kuɗin mana ka siyo mu. Aikin banza, aikin wofi. Su na ɗauki 3,000 nan hankalinka duk ya tashi. In na sace su ba sai ka je a waje ka nemo kuɗin da za ka siyo min shashshaka ba. Yanzu na ara mai 4,000 rana, na ƙara ara mai biyu sun kama 6,000. Ga 3,000 yanzu na sace, in na haɗa sun kama can 17. Ka zo ka biya ni bashi na ka haɗan balas ɗin siyo na gwara ma in ƙarasa abin da nake.
Wai ka san me ya faru? Da muka je wajen bikin na mutane sai faɗa aiki wai na yi kyau, na daɗa murjewa, na murmure. Ana ta yaba maka. Na ce a to duk ba yi na ba da yin miji na ne.
Ai ni na san na iya riƙo. Ai ku ne ba ku godewa, amma duk mutumin da ya zauna ƙarƙashi na ai dole ya murje. Dole ya murmure a gan shi bulbul da shi, a gan shi sumul ina ƙyalli.
A'a, ni ban taɓa rainawa ba, kai ma ka sani. Ina jin daɗi kuma ina godiya akan haka. Har wannan na ɗauka na ba su ma gudunmawa, na ce ga shi in ji ka.
Dan me zaki ƙarya? Ai bai kamata ba. Ki gane fa irin wannan ƙarya ce fa wani mutum ya taɓa yi fa. Ya je kawai shi baya yin kyauta. Aka je gurin biki, mawaƙa suka zo suka ringa rabga masa kirari. Alhaji kai kake ba da kyauta a gigice, kai kake sumar da mutum da kyauta kaza kaza. Da ya ji kirarin yayi yawa, kawai ya ce da shi, ya ce da su kawai ya ce ka kira mawaƙi shi ma karɓi lasifika ya ce da shi, ya karɓi lasifika ya ce da mawaƙi ya ce na baka mota sabuwa gau. Mawaƙi murna ta ishe shi, dama ya zo da tasa tsohuwar mota. Ƙarshe a gurin shi kuma wani ɗan jigari-jigarin mawaƙi ce ni ma ka duba darajar Allah Daraja Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, yanda aka yi maka kyautar motar nan ni ma ka bani taka. Dama shi tasa to wata iri ce dama sai an tura ta, ya ce shi ma ya bashi. Suka tashi daga taro aka kwashe ganguna daga ciki gaba ɗaya, shi wancan ya ja tasa ya tafi. Suka je gurin Alhaji zai ba su kyautar mota. Alhaji ya ce ya ya ce kyautar mota da kan ya ce ni har na manta. Yace a to ai na ga yanzu ka faɗa, ya ce ai ya ce to kai ne mawaƙin nan, ya ce ai ni, ya ce to ai abin da ya faru. Kaga abin da ka riƙa faɗa a gurin nan ƙarya kake. So da ni ba halina ba ne. Ba na bayarwa. Yace to amma da ka faɗa gaskiya da ka zuga na ji daɗi. Shi yasa kai ma sai na maka ƙarya dan kai ma ka ji daɗi. Amma ba iya baka zan yi ba. Haka ya tafi da abasa. To haka kurin ne ma yanzu ki je ki ja min ki je ki ce ina yin alheri mutane, ka je ka riƙa alheri ka tara kanka kudaje.
Ba ƙarya ba ne. Ai kare martaban mijina ne. Kuma abuna ai abin shi ne don na ɗauka na bayar ai ba wani abu ba ne. Ko ba komai za a ganka da kima.
Gaskiya yanzu yanda mutane suke cikin wani hali aka san ka kana kyauta ka shiga uku, kudaje ne za su riƙa binka, an riƙa samun yan gudunmawa da neman taimako kenan. Shi sa shiru salin alin ba ma san ina yi ba, ba san ma ina da shi ba.
Alkhairi ko ai daɗi ne da shi. Kai kanka yanzu da a ce za ka samu ka yi kyautata wa wani wanda yake ƙasa da kai. Kai daɗin da za ka ji sai ya fi wanda shi yake ji.
Zaɗalu ya zan kwashi kuɗi na in dumbuza wani kuma a ce in fi shi jin daɗi? Ai kima kin san ba zai yiwu ba. A sake zance dai. Hai ba wannan maganar.
Farin cikin da zai yi bai kai naka ba.
Gaskiya ba zan iya ba. Ke bari in gaya miki in ma zan iya ma yanzu dai babu dama, saboda ni yanzu harkar ma da nake yi yanzu ba ma harka ce ta wani kuɗi ba. Ni yanzu za ki riƙa gani na ma kwata-kwata ba cash, saboda ni na mai da harkata ta koma digital.
Allah da gaske nake ma, ka gwada ka gani.
Ni fa yanzu in gaya miki ma crypto na koma.
Crypto fa. Kai ma ka zama ɗan crypto kenan?
Ina ciki. Ai ni yanzu crypto na koma. Yanzu kana can yanar gizo-gizo. Ai mu yanzu da mun ji labari kawai wannan ta yi kyau. Mun zuba kuɗaɗen mu kawai suna yanar gizo-gizo, harkar gaibu muke yi ba wanda ya san me muke taɓa, kawai sai dai da harka ta waru mutum ka kwashe kuɗin ka yanzu nan sai ka je ka zama multi billionaire ba millionaire ba. Ai ba zan yi ta zama kaina kullum a cikin tukunya ba. Ai ma gwara mu shiga a dama da mu. Ai ni ba na tsayawa, da zarar na ji harka ta zo sabuwa to ina cikin ta, ba za a yi ba ni ba.
Taɓija. Allah ya kyauta.
Ina crypto. Na shiga crypto kirp sosai in gaya miki. Haba. A kurin sai nan sai na je na ɗauko sai na yanka yadi sai na ka sai da atamfa ka cire wata ƴar riba ƴar kucil, haba. Ana so a zama manyan masu kuɗi za a riƙa magana yanda mutane suka tara kuɗi a duniyan nan mu kuma sai mu jira. A ina ni ma na fi son ni ma a riƙa ba da labari na.
Alhaji Dauda, Alhaji Dauda. Yanzu dai ka zama ɗan crypto.
Crypto? So nake ni ma a riƙa ba da labari na bare kuwa.
Kirip.
Crypto ne.
Allah ya dafa. Alhaji Dauda nawa.
To, da ai komai ka kama kyawa shi kenan.
Yau. Zulai. Yau, Zulaiha.
Kai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai me ya haka ne dan Allah?
Ina bacci ɗazu ina kwanci. Ba a zo nema na ba?
Kai. An zo neman ka.
To me yasa baki tashe ni ba?
Bin umarnin mijina. Mijina ya ce mini duk lokacin da yana bacci kar in sake in kuma tashin sa, in ba haka ba a bakacin aure na. Ni kuma kaga yanzu lallaba aure na nake yi.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke dai Zulaiha wallahi ƙashin tsiya ne da ke.
Ni ɗin?
Yanzu a bilayin nan gida gida ana raba zakka? A zo ana neman mazajen gida a zo a yi sallama ki tashe ni dan bakin ciki ki tashi na?
Kai haƙuri, ba ka da rabo ne.
Ba ni da rabo ko kin kore min rabo?
Dai kawai dai abin da na fahimta ba ka da rabo ne. Dama bacci.
Ba wallahi ranki zai ɓaci. Ban gane ba ni da rabo ba.
To dama an ce mutum yana bacci shi ɗin ne gidan ne lokacin sallah ya kace ka a kuma tashin ka sai ka gani rabon.
Kuma shi kenan an ce ana sallama da mai gida ba sai ki tashe ni ba?
Na sani ko ƴan bashi ne.
Daga yau wallahi kar a ƙara zuwa sallama da ni ki tashi na ina bacci. Kai ba ma wannan ba, na kafa sharaɗi, doka zan kafa miki. Kin ga da asuba? Kar ki kuskura in rasa sallah asuba daga yau. Tunda an ce Alhaji dama in ya gama rawan gidaje a masallatai zai rinƙa bi da asuba masu zuwa sallah zai rinƙa bawa. Kar ki ja min wannan asara, kin ga dai yanzu kin jaza min.
Wallahi in kika sa na kuma rasa wannan zakar, ranki zai ɓaci a gidan nan. Rigingimu sun min yawa. Na faɗa miki.
Za a tashe ka. Ikon Allah, Allah, Allah ɗaya aka ce wai gari banban. Kai! Wannan wani irin rayuwa, wannan wani irin ɗan adam ne haka, wai me haka ne? Mutum ba zai zage ya nemi na kanshi ba sai mutuwar zuciya. Kai ne a baka zakka, kai ne sadaka, kai ne je ki gurin yayanki, baka da komai na kanka. Gaskiya auren maza irin waɗannan. Kai! Abin da ba a cewa komai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mutuwar zuciyar ta kai. Shi ba a suturar arziki ba bare a tsokar jiki. Ni wallahi na gaji da wannan bala'in. Ina ɗan zaune ina huta ya zo ya firgita ni. Amma kawai in ƙarasa cikin ɗaki. Awa.
Asiya, yanzu kawai saboda magana anko kike taimun wannan buntsira. Kin juya min baya. Saboda kawai na ce ba zan yi anko ba. Kuma ankon nan kin san ba aikin wajibi ba ne. Gidana ya ƙi daɗi kawai saboda ke in kika zo da buƙata an bai ba kawai ba zaman lafiya.
Maka fi ɗan dako sanin tashi.
Shikenan. Tunda da yake ba kya nema min sauƙi a rayuwata. Zan yi ankon nan. Insha Allah. Akwai kuɗi da nake ɗan warewa dama. Ina tara su ina so zan sai keke. Ko da mai ɗan cajin nan ne saboda yanayin yadda tsadan man nan ta taso. To kuma ina ta waswasi shi ma mai cajin na ga ya tsada. To kawai sai na yanke shawara gwara kawai in sai wanda zan riƙa tuƙawa lafiya lau ina tuƙa abina ya ƙara min lafiya. In ya so alabashi sai in riƙa tanadin ruwa. Da na je gurin aiki in watsa ruwa don kada in riƙa yawo ina wari a cikin jama'a. In na dawo gida in sake yi. To yanzu zan haƙura. Zan ɗauko kuɗin kacokan a yi lissafi zan baki kuɗin ankon in Allah ya yarda. In dai za a zauna lafiya. Ɗan ragowar abin da ya rara tunda ita ma 'yar uwa tana cikin wannan garari kuma shi Dauda ya ƙi yin abin da ya kamata. To in ina gan Allah ya yarda zan bata ko ɗan jari ne ta samu ita ma ta yi ta ci gaba da ɗan juya. Shikenan na haƙura ya zan yi. Sai sanda Allah ya yanke.
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wai dan Allah dan Annabi baiwar Allah nan ba za ta rabu da ni ba, sai dai ta ci hakkinta ta tunawa. Sai dai mu dinga kashi maraba ni da ita?
Me ka magana kuma kashe mu raba?
Dole in ce kashi maraba mana Habibi, ya za a yi a ce duk abin da za a min a gidana sai an mata. Duk abin da ka samo za ka yi shi, sai dai ka raba shi gida biyu. Kai min sannan ita ma ka mata. Ita ba miji ne da ita ba? Yanda nake da aure kake min a matsayinka na mijina, haka shi ma Dauda yake wa matarsa. Ita ma sai mijinta ya je ya mata.
To da yayi mata na zo in magana cewa zan yi mata ni ma kayan? 'Yar uwata ce fa. Ya tana cikin garari kuma ta kawo kukanta inda ya dace kuma sai in kasa yi mata.
Ita ba mace ba ce? Mu ma ba jajircewa muke yi a cikin gidan mu ake mana ba. Ita ma ta je ta murzana ta kambun mana ya mata. Sai ku budurwa ce ita bare a ce har yanzu al'alarta akan ku take, mata aure ce fa.
Kai Asiya, wai me ka magana aikin ki ne a ciki? Na ga magana kika yi ta anko, kuma na ce zan yi. To kuma an miki ankon an biya buƙata kuma meye naki na ɗora ido akan abin da zan bayar uwata kuma?
Anko fa ba shi kaɗai ne matsalar mu a cikin gidan nan ba. Shi ne dai wanda yanzu yake damuna. Amma muna da ragowar matsalolin da ya kamata a ce ka ajiye kuɗin a hannunka saboda al'alarsu.
To a gaskiya in dai haka kike har abada matsalolinki ba su ƙare ba. Daga an gama da wannan sai ki kuma bijiro da wani abun? Ca nake yanzu da kika zo da magana ankon nan naki kika zo kika yi ta zumbure zumbure kina ta kunkumburi. Na zo kuma na ce zan ya kamata a ce kes ɗin nan ya ƙare in ga walwalarki amma kuma kawai saboda na ambata zan wa 'yar uwata shikenan dan na aure ki gaba ɗaya kenan ni kika aure ma gaba ɗaya komai da komai ba wani nawa da zai more ni sai ke kaɗai.
Gani ne dai aure ne da ita. Kuma ya kamata a ce ita ba mijinta ne ke mata, ai ba hana ka alheri ne.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, ina fatan kuna jin daɗin wannan shiri da kuke kallo a daidai wannan lokaci a wannan tasha tamu. Ga masu son kallon wannan shirye-shirye namu da wasunsu Mu haɗa YouTube channel mai suna Ali Daddy TV ko kuma a Hausa Films TV. Ga waɗanda suke da sha'awar ba mu tallace-tallacensu a wannan tasha, za su iya nema na kai tsaye a lambar waya wadda za ku gani yanzu a rubuce a akwatunan ku na talabijin da kuma wayoyinku na hannu har ma a sikirin ɗinku na kwamfuta. Ku neme ni kai tsaye domin ba mu talla, domin ku ci gaba da bibiyar al'amuranmu. Za mu ci gaba da kawo muku shirye-shirye kyawawa managarta. Kada in cika ku da surutu, a biyo mu a cikin shiri na gaba.
Gida na lesukan saye.
Assalamu alaikum. Ai kasuwa ce ta kyau na yau miki sayayya, riƙe nan ki gani. Wannan sa ma ne aka ɗinka. Magana ta gaskiya, an ce wai amarya ba ta laifi. To ni gaskiya kin yi min. Ya zan kawo miki sababbin kaya amma fuskar ki maimakon ta fara kuma sai in ganki kin cirkune.
Kaga dama kayanka ba su saba da hannuna ba, ga abin ka nan.
Wai ku dan Allah mata me ke damun ku ne? Me mutum zai muku ne dan Allah ya muku ganinta?
Leshin kamfanin Biz Classics. Kalli nan.
Katafaren kamfanin yin leshi na Biz Classics ya sake buɗe sabon guri da sababbin kantuna domin sauƙaƙe wa kwastomomi masu siyan dila-dila na leshin kamfanin Biz Classics leshi mafi inganci. Ku sai kayan ku cikin kwanciyar hankali a kai muku su har inda kuke. Leshin Biz Classics mafi inganci mai kyau da kwalliya na nan a AAK House a kantin kwarin Kanon Dabo.
Classics akwai kayan sauƙi.
Tabbas kin fi ni gaskiya. Leshin Biz Classics ƙarshe ne. Domin ƙarin bayani a nemi mu a lambar waya 08099057222 ko ku a WhatsApp domin saka muku samfura a lambar 08022382200. Biz Classics, duniyar leshi don mata.
Lesi na Thailand kuje.